Adani kuma a nuna naci ba so na zuciya. Komai ka nuna naci haƙon ka za ya kai. Tunda so ya sa karin sinar da kai, zanna hankali za ka cinye kwai haɗi da kwai duwa bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Komai ka nuna naci, haƙon ka za ya kai. Tunda so ya sa karin sinar da kai, zanna hankali za ka cinye kwai haɗi da kwai duwa bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba.
Ha, ke ke, me haka? Kika shigo a firgice hakan nan?
Mama, wani ne ke ta biya tun ɗazu tun daga ƴan lemo.
To me kika yi masa?
Mama, wallahi ban kula sa ba, irin ƴan selfie ɗin nan ne.
Sarfi kuma? To ɗan yankan kai ne?
A'a mama, irin samarin nan ne masu bibiyan mata, irin ƴan suwaga ɗin nan.
Mai kuma suwaga kuma? Da wani shirme irin naki. Shi ne kike wannan gudu sai ka ce wanda zai kama ki?
Abin ne da ban tsoro. Kin ga yadda yake ta bina da kallo?
Ke kuma ba kya son kallo? Ko? To dama tun ɗazuma muka yi magana da babanki yana ta faɗa ya ce aure zai miki.
Aure kuma, Umma? Ina murna na gama jarabawa na, ina jiran sakamakon tafi babban makaranta na Kaduna.
Na jira ki tafi sakamako ki tafi makaranta. To shikenan. Ni dai kin san ba zan iya hana shi abin da ya niyya ba. In ya so ke idan ya zo mahaifin naki sai ki gaya masa.
Ke Umma, kullum sai ki dinga goyon bayan baba, ba za ki goyi bayana ba.
To ya zan yin goyi bayan ki? In ga wani mijina ni wato ko? Sai in goyi bayan ki saboda ni waya na to bai yi wannan kaurin ba tukunna. Da za ki ce wani gashi gashin banda zamani ma irin wannan na yara na yanzu. Ka Allah ya shirya mana.
Tsoron wannan mutum. To wai ma tsaya tukunna. Wai yanzu ina Abidan, ina Yasir ɗin?
Wai na ji an ce dukansu masu su biyun suna asibiti, duka an kwantar da su.
Yanzu wani mataki aka ɗauka?
Ke kuwa wani mataki za a ɗauka?
Da aka je wurin 'yan sanda ma juyar da kes ɗin aka yi.
Ni wala da su fitawa ko da sun haƙura da wannan soyayyar tasu.
Ni ba na goyon bayan haka, saboda gaskiya Yasir ya sha wuya kafin Abida ta so shi. Kamar yadda Allah ya karya alkadarin Raja, shi ma haka alkadarin shi zai karye.
Waye kuma Raja?
Wani shi ma ɗan jagaliya ne wanda shi ma ya yi tashin shi a can baya, wanda shi ma 'yan mata yake yi wa dole.
‘Yan mata, ke zo.
Ni?
Ni? Ke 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 ke.
Sunana Saudat.
Saudat. Amma Saudat kin haɗa. Amma ke ba kuwa ce a makarantar nan ko?
A'a, ni ba baƙuwa ba ce. Na daɗe a cikin makarantar.
Kenan kin san ni, kina da labari. To kar ki samu damuwa. Idan gari ya ɗan yi lullumi, ya ɗan yi duhu, ki zo ki same ni a ɗaki. Kin gane me nake nufi? Yawwa, je ki.
Amma bawawa ta zo.
Eh? Ko kana ciki ne?
Eh?
Eh.
Ai haka.
Ashe kana da hankali.
A kin ji, ai ba wajen wasan ba.
Ashe kana da hankali.
Gaskiya ba zan je ba. Dan ba haka aka turo ni in yi a cikin makarantar nan ba. Ni zan je in samu shugaban makarantar ne kawai in gaya mai.
Wayyo yarinya, za ki kashe kanki? Ai bakin su ɗaya ne, shi yasa yake abin da ya ga dama a cikin makarantar nan. Kuma yana da ɗaurin gindi a cikin makarantar nan.
To yanzu ya zan yi kenan?
Baki da wata mafita a makarantar nan illa ki bi abin da ya gaya miki. Idan ko ba haka ba, sai dai ki bar cikin makarantar nan. In kuma kin ki, wallahi tallahi za ki gwammace ki da karatu a cikin makarantar nan.
Sai dai in bar cikin makarantar dan ba zan yarda da abin da yake buƙata ba.
Ina wannan kyakkyawar ƙawar taki?
Wafa?
Eh?
Wafa?
Baki ma santa ba? Baki santa ba?
Ya za ki ce baki gane ta ba ne? Kawai ki mana.
To ai san ban gane.
Ina miki magana kina wani gaya wa mutane ƙawarki da kyakkyawa. Idan har baki ga inda take ba, a nan a gaban kowa yanzu yanzu zan miki iya ne. Yanzu yanzu.
Ta bar makarantar nan ta gudu.
Ke kika ba ta shawarar ta gudu kenan?
Wallahi ba ni ba ne.
Ƙarya zan biki?
Ta ni ne ta yi shawarar hakan da kanta.
A ki kika gaya mata ta gudu.
Wallahi ba ni ba ne. Ita ta yi shawarar hakan da kanta.
To bari in gaya miki, tunda har kika sa ta gudu, yanzu na baki nan da minti 5 ki zo ki same ni a ɗaki. Idan kuma baki zo kin same ni a ɗaki ba nan da minti 5, yanzu yanzu ki taho.
Kuma ke ma ki zuba ki gani in Baki zo ba da tamu dai.
Kai shaka. Anya ko kana ganin yarinyar nan za ta zo yanzu? Saura ma minti nawa ta zo? Dan wallahi in ba ta zo ba jiki magayi. Dan a gaban 'yan makaranta zan sa kai mata iya ne wallahi.
Na kare ma mu dai.
Wai yaushe ma 'yan matan makarantar
Ga 'yar halattun nan.
Amma Allah ya ce mai da ba ta zo ba da shaga zan sa. Har na fara tunanin yaushe ma 'yan matan makarantar nan suka rena ni har da zan yi umarni ba za a bi ba. Mu je. Shagaya. Mu je mana. Shaka ta yanke min su babu ɗan kurau ba ta yanke na wa. Karinya. Shaka.
Me kika masa ne?
Farke shi ne saura kai.
Kai, amma yarinyar nan jaruma ne. To yaya aka yi, me ya faru gaba?
An yi ƙoƙarin a ga an sulhunta abun, amma kuma 'yan uwansa ba su yarda ba. Dalilin da ya sa Ummi kenan ta bar makaranta sai da kes ɗin ya mutu sannan ta dawo.
Lamarin Allah kenan. Ya Allah, kai mana maganin maja kamar da kai maganin Raja.
Amin.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya. Mai ka nuna naci hakon ka za ya kai, tunda so ya sa karan sinar da kai, sannan hankali za ka cinye kwai haɗi da kwai. Komai ka nuna naci hakon ka za ya kai, tunda so ya sa karan sinar da kai.
Ya dai?
Sannan hankali za ka cinye
Yarinyar can gata da kwarjini, ban ma san ta inda zan fara ba.
To yanzu ya zan masa?
Bakin ka za
Ba zani kada mu saurare shi. Da ki kalli sai inda yake.
A'a, zai ga kamar an yi masa wulaƙanci.
Dama to me za mu yi mishi? Oh, kina nufin dama mu saurare shi ne?
Da mu je mana mu ji me ya taho da shi.
Ni ba ni da wannan lokacin.
Kuma a nuna naci ba so na zuciya. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Tunda so ya sa
Mata masu tsari irin naki dole su tsare mutuncin gida da kuma mutuncin kansu. Idan kuma ba su yi haka ba, sun yi watsi da bayar da Allah ya ba su.
Da kwaiduwa
Duk da na san da cewa ban kai matsayin da ya kamata a ce kin tsaya kin saurare ni ba. Amma kuma na san Allah bai halicci zuciyarki da wulaƙanta mutum ba. Na kuma gano hakan ne daga kyakkyawar fuskar nan taki wata ta jefa ni irin halin da za ta iya jefa kowa. Amma dan Allah kar ki ga laifina, ki haƙuri ki gafarce ni.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya.
Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci,
Sai mu je aiko? Za ta ji.
nuna naci.
Hallau dai.
Anti, zaune in baki wani labari mai daɗi.
Ina jin ka.
Anti, ina yarinyar nan na baki labari?
Mhm.
Yau ma na ganta, duk da dai bata min magana ba. Amma alamu yana nuna na fara taɓa mata zuciya ba.
Kai har yau baka san halin mata ba. Idan har ta gane kana son ta, za ta ja ka ƙasa.
Ni kuma zan yi amfani da nawa salon domin na nuna mata zafin so na jawo ta cikin kumana.
Za ka zo ka bar labari.
In baki labarin ta fara sona ba?
Ko kuma ka bar labarin ta maka fata-fata ba ta son ka ba.
Awa, anti, fata fata kuma. Ai kamar yadda na san ba zan faɗa a gasar sabon jarumi ba, haka ba zan faɗa a wannan fagen ba.
Kwarai kuwa. Kai, yaron nan wai duk abin da nake mai dan ya ji baya son yariyar nan, amma ƙara dausawa cikin soyayyanta yake yi.
Mai sunan mama, a wannan shekarar naki kamata ya a ce kina gidan mijinki. Amma kullum sai ki ringa yin magana cewar ke dai karatu, ke dai karatu. Na fi ki sanin mahimmancin karatun tunda ni ne na saki. Ni na san dalilin da ya sa nake son aurar da ke. Kuma ina tambaye ki, shin kina da wanda kike so ne?
To, wai ke me yasa ana miki magana ne kike sun kui da kai ba za ki ba da amsa ba?
Bata zile. Uwata, ni ba zan miki auren dole ba. Ki fatar da wani yaga kina so. In aura miki shi. Kina ji abin da na gaya miki?
To baba.
Haba malam. Wannan lallaɓatan da kake yi fa. Kake ta lallaɓa ta, kake nuna mata cewa ba za ka matsa ba, za ka matsa ba. Kana ganin kana ma wannan lallaɓa ta ba za ta ɗauki ba zancen nan fa, ba zancen ba da muhimmanci ba kake maganan nan ba fa.
Daga tasile. Ke na san ke kika haifi yarinyar nan. Kuma ke ke zaune da ita. Amma ni na fi ki fahimtar ta.
Eh to, take kai sunan mahaifiyarka ne shi isa.
To ke kin ga laifina?
A'a, wallahi ban ga laifinka ba. Ni ma ta mahaifiyar ina girmama ta. Ina abin nan ɗinta. Bari tashin ka maka abincinka.
To Allah ya miki albarka.
To amin.
Allah ya miki albarka.
Ai na ku gode da wannan albarka da ake ta samu.
Zule hatu, zule hatu. Zule hatu.
To ke yanzu menene mafita?
Ban da wata mafita illa in bi abin da babana ya faɗa mu.
Ke gashi ba kula samari kike ba. Ko za ki fara ne yanzu?
Ba wani kula samari, kawai dai ina ji a jikina akwai wani haziƙin saurayi da zai sace ni.
To ai Kuma gashi yau bai zo ba.
Wa kenan?
Ha? Shi hazikin mana, ko kina nufin ban gano ki ba ne?
Ke dan lawari. An gaya miki abin da nake nufi kenan, oya mu je.
In tai tsami ma ji.
Mai so gaman jini ba za ya faɗi.
Mata masu matsayi da kyau dole su ja aji. Idan kuma suka yi watsi da hakan, sun yi watsi da baiwar da Allah ya ba su.
Ka nuna naci,
Masu kyau su ake kira taurari, amma ke wata ce.
nuna naci.
Kin zama fitila mai sheƙi a cikin fitilu. Idan kasancewar ki haka kin zama sarauniya, ya za ki ji idan ga ɗan sarki a gefen ki? Kada na cika ki da surutu, na bar ki lafiya.
He dan samari.
Mai so gaman ba za ya faɗi ba.
Alamunka sun yi tasiri a zuciyar da kake buƙata.
Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Ɓoye da fili.
Ya, Abida, Abida. Ya sannu, yawa sannu. Ya ke? Abida.
Ya
Ya jiki?
Hakan da sauƙi.
Abida, me yasa baki gama warkewa kika dawo?
Ba na jin wani ciwo ko raɗaɗi. Kin ga kuwa ai ba amfanin zamana a gida, ko ba haka ba?
Yanzu ina Yasir ɗin yake?
Yanzu ni ba ban san inda Yasir yake ba.
Ba mu fahimci abin da kike nufi ba.
Haka amsar take.
Dan Allah ki ba mu labarin abin da ya faru.
Ba na son na faɗa abin da mahaifina ya gaya min akan Yasir. Amma dai na san matsalar ne duk akan abin da ya faru.
Bayan duka ya san da hakan?
Ya sani, amma ba gaskiyar ba ce aka faɗa masa. Cewa aka yi masa da Yasir da Maja sun yi rigima a kai. Sakamakon yaudarar su ne da cewa ina son su.
Me yasa baki kira mu mun ba da shaida ba?
Kin ga shugaban makarantar ba bai goyon bayan haka ba. Kin ga kenan ina zan buƙaci shaidar.
Kuma Yasir ya san da haka?
Eh, a gabansa mahaifina ya ce ya fita daga sabgata. Ni ma kuma na fita daga sabgarsa. Kai ba ma shi ba, duk wani saurayi. Tunda ba soyayya ne na zo yi ba. Makaranta na zo yi. Kin ga kenan mai ban san yadda zan yi ba wallahi.
Kin ga ƙawata, ki yi haƙuri.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Komai ya yi farko yana da ƙarshe, kuma komai lokaci ne. Wata rana zai wuce.
Zo mu je mu zauna.
Wannan sai yake kira na.
A hawa mutanen Kano?
Eh.
Gaskiya ne.
Ya. Bro, sai ka tana dan uwan naka?
Haɓa to yaushe ne ma bana tuna kamar bros. Ya kedin ya sisira ya momi kuma.
An lafiya lau, ya kanan? Ya mutanen Kano?
Kano lafiya lau wallahi, dama na kira ka ne na gaishe ka sannan na baka labarin wata sabuwar duniya da na shiga wacce ban taɓa shiga irin ta ba.
A'a. To ya maganar karatun naka da kace zaka zo nan gurin kai?
Eh, zan duba na gani idan mutuniyar bata canza min sheka ba.
To bari ka ji. Ƴan mata yanzu wallahi sai da dara aljunka za su kula ka.
Kai, bari ka jin gaya maka, wannan ba irin matan da ka sani ba ne, wannan ta musamman ce. Ya kamata ma idan ka samu lokaci ka zo ka ganta.
Ba.
Saboda ai ka sani zuwa Kano sai mun samu hutu kuma ma bikin ka. Eh, hello? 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 Hello, Abdul?
Maja, maja.
Wai wannan?
Sabon zuwa ne, abokina ne.
No, ka yi haƙuri fa. Ba kai min laifin komai ba, amma haka tsarin yake. Duk mutumin da ya shigo cikin makarantar nan, dole sai na masa gargaɗi. Saboda kada ya taɓa yadda ya shiga gonata.
Suwaye wannan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, yaushe ka fara zuwa makaranta?
Yau mana.
Kai, sorry abokina, gaskiya na tausaya maka. Ya jikinka?
Jiki da sauƙi. Ismail, Lala ina so ka min wani taimako.
Aha, ina jinka.
Tunda na zo makarantar nan nake ta kiran wayan Abida, ta ki ɗagawa. Ina so dan Allah ka min magana da ita.
Haba Yasir. Sai ka ci wanda baka da zuciya? Ya kamata ka cire yarinyar nan a cikin ranka. Ka rabu da ita kamar da ita ma ta rabu da kai mana.
Ismail, ba zan iya daina son Abida ba, kuma ba zan iya cire ta a cikin zuciyata.
My God.
Gaskiya abin da kike ba ki kyautawa. Sai ki daga ki ji me zai gaya miki.
Na gani, amma idan na ɗaga, kamar na saba maganar mahaifina ne.
Baki ma san me Yasir zai gaya miki. Kuma yin haka gare shi zai zama matuƙar cutarwa.
Mariya, ina son Yasir. Tun ranar da aka raba ni da shi, tunani nake kamar an raba ni da farin cikin rayuwata.
Na sani. Ni fa shawara zan baki. In ya kira ki, ki daga ki ji me zai ce miki. Yau fa na gan shi ya shigo cikin makarantar nan. Inda soyayya ce na tabbata da zai zo gurin ki.
Da gaske kin gan shi?
Kwarai kuwa, wallahi na gan shi. Abin da ya sa ban gaya miki ba don na ga halin da ake ciki ne.
Na gode wa Allah da ya bashi lafiya ya dawo makaranta. Kuma Ubangiji Allah ya sa kin ɗaukan wayannan da nake, Allah ya saka ya bakanta masa. Na yi farin ciki. Mu je kar mu makara.
Ina nufin ki ce a kaina kika taɓa yin soyayya?
Ban taɓa kula kowane saurayi ba. Asali ma dai ina tsoron maza.
Allah sarki, ni kuma kin ga na taɓa yin soyayya amma sau ɗaya.
Za ka iya bani labari?
Zan iya baki labarin, amma ba wani mai tsayi ba ne. Satin mu 3 da ita ta rasu.
Ciwo ta yi?
Ganuwa ne ba ta sona, shine na kashe ta.
Ka kashe ta?
Ke mai kyau, ba fa yarinyar na kashe ba fa, soyayyar ta na kashe. Saboda ni a tsari na, tunda ba na son ta to ta mutu.
Gaskiya ka tsinka min 'ya'yan hanjina. To Allah ya sa ni ma kar ka kashe ni.
Ki kashe ni dai, dan ranar da na fara ganin ki da kin ce ba kya so na, ai zuwa zan jefa kaina a cikin masai. Na baki dariya ko?
Ah, daɗin baki ka bani.
Ko? Hai, yan mata.
Hey, ɗan samari. In har da gaske kake yi, ya kamata ka turo 'yan gidanku su zo gidanmu domin a tattauna maganan manya.
Kai, da gaske? Kar ki sani in kasa sukuni yau.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya. Maja, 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 maja. Komai ka nuna naci, hakon ka za ya kai. Tunda so ya sa karan sinar da kai, zanna hankali za ka cinye kwai, haɗi da kwaiduwa bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Ɓoye da fili ba ka ji kunya ba. Maja, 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 maja. Kula da lokaci ya fi adani.
Za ka tsaya ka yi karatu, ya kamata ka tsaya ka yi.
Haba anti, ba fa auren nan za a yi ba fa yanzu, kawai dai za a je a yi magana ne saboda kar su ɗauke ni maƙaryaci, su san da gaske nake.
Sam, kar ka so mu faɗin haka. Ni dai zan baka shawara, ka tsaya ka yi karatu. Jiya mu yi magana da yayanka akan zai mai da kai babban makarantar na Kaduna. A can za ka ci gaba da karatunka.
Haba anti, amma zan zama mara kirki mara cika alƙawari a wurin Mina. Ni ne mutum na farko da na shiga na karya mata zuciya. Kina so ta ɗauke ni mai yaudari ne?
Haba ɗan saurayi, ni ma da wasa nake maka.
Da gaske? Amma har kin sa zuciya ta cak wallahi.
Ai ni ina son karyan aure. Yayanka kaɗai ne baya so, ya fi son ka yi makaranta saboda yana son ka zama babban mutum irin shi.
Haba anti, ai zan iya haɗa guda biyu. Ina kula da matata kuma in ci gaba da karatuna tunda ita ma karatun take.
Kana nufin ko da ka aure ta zaka bar ta ta yi karatu?
Idan tana da sha'awar hakan me zai hana?
To shikenan ba matsala. In ya dawo Allah da za mu yi magana da shi.
Da gaske?
Insha Allah.
Kai, na gode anti, Allah ya kara miki lafiya.
To shikenan kaka dawo.
Bari in je in ɗauko wani abu.
To shikenan.
Amma maganar nan taimun daɗi. Na ji daɗi kuma na yi farin ciki. Wai shin yaron ɗan wani gida ne?
A'a, shine kuma ban tambaye ta ba. Amma idan ka dawo, ita ma ta dawo, sai mu gaya mata, sai ka ji a bakinta. Ko na ina ne ko?
Ki ce mata ta ce musu suro na magabatansa.
To ai ta gaya masa, ta sun riga sun gama shiri dama.
To.
So suke yi ka faɗi ranar da za su zo.
Allah ya kai mu ranar Talata. Ranar nan ina gida a zaune ba inda za ni sai in saurare su.
To yau muna Asabar kenan ko?
Yau Asabar.
Lahadi, Litinin, Talata.
Haka ne.
Kwana 3 kenan.
Kwana 3.
To shi To zan gaya mata.
Eh. To. Saboda haka shikenan zan fita.
To ba damuwa, da lafiya.
Allah kuma ya kai mu ranar.
To Allah ya ba da sa'a.
Amma.
Amma dai kin san cewa da ya kamata ce ya fara karatu, ya ci gaba da karatun shi, ko kin san da haka?
To ai ba daina karatun zai yi ba. A tunanina zai fi samun nutsuwa idan ya auren ko?
Ta ina nutsuwa za ta zo masa ka haɗa karatu daga da aure?
Kai ka manta ya kake kenan.
Ok, na fuskance ki. Dama na san cewar wannan maganar da ya zo min da ita, wallahi ba yin kansa ba ne, a kansa aka kitsa masa ita. Amma dai kin san cewa dole sai ne ta kasance tana da karatunta, sannan ni zan yi amincewa tsakani da Allah.
An yi an gama.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya.
This guy is not trying to be stupid. Kadai wannan fa nema yake yi ya haɗa alaƙa da wannan yarinyar fa. Ho ho ho. Idan har gayan nan abin da yake ƙoƙarin kenan, to tabbas zai shiga matsala, zai ja mana masifa da bala'i.
Maja, maja, maja. Komai ka nuna naci, hakon ka za ya kai. Tunda so ya sa karan sinar da kai, zanna hankali za ka cinye kwai. Haɗi da kwaiduwa, bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Ɓoye da fili ba.
Abokina, ka san abin da kake ƙoƙarin yi kuwa?
Na me ba?
Kana kallo a makarantar nan in your present a gaban ka fa kana ganin abin da yi wa saurayin da take so fa.
Au. Kuma me musu? Ni ba irin su ba ne. Dan ya mun sun ƙyale shi. Ni wannan ni ba damuwa na.
Dakata, kar ka cika min baki. Don't make mouth here.
The time that he's warning you in this school, a gabana yana warning ɗinka, baka iya ce mishi komai ba, a gabana aka cika baki. You want to make mouth here?
Ji, Kabir.
Hai.
Ko a lokacin na ƙyale shi saboda kai ne, amma da ba haka ba da na kutufe shi.
Ka san waye kuwa? Abokina, ka yi haƙuri. Kar ka ja mana masifa. Makarantar nan lafiya, you are just a stranger, baka san me yake faruwa a cikin makarantar nan ba fa.
To in baka sani ba, da ba abin da ya dame shi, amma yanzu zan shiga rayuwarsa. Duk da dai ka san da ba abin da ya tsalle shafin da shi. Ba da yau sau ma zan shiga cikin gonarsa in ga abin da zai yi.
Are you serious?
I'm serious.
To let me tell you. Ina baka shawara ne as friend concern, kuma a matsayinka na dan uwana. Idan ka ji to, idan baka ji ba fa, duk abin da ya biyo fa babu ruwana. Ni yanzu ma kaina ya fara ciwo. Bari in wuce in sha magani in kwanta. Ni dai na baka shawara. In ka ji da kanka, in baka ji ba shikenan.
No time to check time.
Amma kai kamata. I am giving you a very good advice for now. Before it's too late.
Banda lokacin Banda lokacin duba lokaci.
Before it's too late.
Ka gane? Ji, ka sani, ina riga ma na tura mata ma ni sako.
You mean what you are saying?
Wallahi na tura mata.
Safe journey.
Maja, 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 maja. Kula da lokaci ya fi adani.
Ina son zan yi magana da kai. Amma ina son ka cewa abokananka su ba mu waje.
Maja, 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 maja.
Dama ban fahimci matsayinka a wajena ba. Amma yanzu a tunanina dole zan dawo gare ka. Domin na fahimce ka za ka iya zama garkuwa a gare ni a makarantar nan.
Ban fahimci abin da yake nufi ba.
Har yanzu kana nan akan bakanka. Duk wanda ya ce yana so na za ka iya hukunta shi?
Har gobe.
To zan so ka, amma da sharaɗi.
Ina jinki.
Sai ka yi alkawari. Duk wanda ya ce zai taka ni a makarantar nan za ka taka shi, ko da ɗan waye ne.
Ko ma waye kuwa.
To yanzu muna tare.
Zan iya gaya abokaina?
Me zai hana? Ka gaya musu.
P3 R2.
Maja, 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 maja.
Mariya, Mariya.
Kula da lokaci.
Mariya. Wata magana na ji amma ban gaskata hakan ba.
Haka ne, da gaske ne.
To kin san me na ji?
Abida ta fara soyayya da Maja ko? Na san shi ka je.
Tsiyar fa talaka kenan, duk sanda aka ce mai kuɗi ya zo neman wani abu gunsa, inda ka san wani zai ba mu wani wata tsiya.
To ka sani ko wani abu yake. Kuma kai yanzu dan Allah an banda abinka, wanda yake zama a cikin gidan nan ka ce masa talaka.
Ayo, ko me yake dai? Wannan gidan haya ne, ba gidansa ba ne fa.
To ko ma gidan haya ne, duk wanda ke biyan kuɗi masu yawa gidan ai masu yawa yake biya.
Ma'aikatarsa ce take biya masa, ba shi yake biya ba.
Sai kai sai kuma kai.
Ba shi yake biya ba, da shi yake biya da tuni ya fito ya san darajar mutane.
To ka sani ko ka bari, wataƙila wani abu ne yake. Allah na tuba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hakan ku da
Barka dai.
Yau barka dai.
Lafiya. Ya gida?
Lafiya kalau.
Ma'alla. Don Allah ku yi haƙuri, ina makewayi ne.
A babu matsala, babu.
Eh, shi ne ji sallama. Na.
Ina fatan dai ka gane mu ba?
Ƙwarai kuwa, ba ku ne iyayen Umar ba?
To eh, gaskiya ne.
Eh, ai daman ina sane da zuwan ku.
Ni ne Alhaji Mudi, shi kuma Alhaji Bala. Eh, mu ne.
Na'am, na'am, na'am.
To ba tare da ɓata lokaci ba, ka san shi sha'ani na rayuwa. Sai kaga Allah ya haɗa ka da mutumin da za ku ci arziki tare. To wannan dai arziki ne muka zo ma da shi, dan muka ci muka zo ma da shi. Tunda shi kanin alhajin shi kaga ya shi ke son yar wajenka. Kaga kakarka ta yanke saka idan har aka yadda aka yi abin nan ka ba mu haɗin kai, to ko shi wannan gidan ma kaga za ka fita daga nan a sama ma gidan da za a kera maka, ko da mai hawa ɗaya ne ko mai bene ne ko flat ne.
Kai, me haka?
To.
Ya an zo magana aure kana magana wani gida. A zahirin gaskiya dai ni ne waliyin yaro. Ni ne yayan yaro.
Ƙwarai kuwa. Eh.
A hannuna yake tun yana yaro.
Eh.
So shine mana magana da neman auren shi, shine ce to bari in ɗauko wannan abokina ne, ko in ce amini na ne sosai.
Eh, tun muna yara aka sha mu tare muka girma tare.
Gaskiya ne. Shine mu zo da shi. Kai.
Alhaji, wannan ya bar wajen nan in dai kana son mai magana da kai.
Mudi, yana.
To shikenan.
Wannan ne shirme ne da Allah da
To a na dawo, ai dai ba ta kai ba kun fa ina nan dai.
Eh, kullum kuwa in gaya maka Alhaji, middin wannan yana nan wajen ba zan saurare ka ba, kuma ba zan. Kun isa, ƙyale shi, ƙyale shi ya karaso in nuna masa tsohon training ne ni. Ya zo mana, shashashai, jahilai, har ku dube ku ce wai ni jahili ne.
Wai me haka? Wai me haka? Dana mana ka shiga mota mutum mana.
Kuma ba zan ba da yabba.
Kada Allah ya saka bayan ka jika kanka.
Ba zan bayar ba. In arziki, ai arziki Allah ne bai ba wa. Kai ne ka mana, ka zo.
In ka isa ka shigo mana.
Shashashai.
Ka shigo mana.
Kuma ya ta bata abun nan ba, ko ba zan bayar ba. Shashashai. Kuma ai kai ma ka san yan tallan. Ka san yan tallan. Ahon gayyan na ya gayyar banza. Ta karɓar.
Cikin wani hali.
To ta mutu mana. In ta mutu kai kuma sai ka narke ko kuma kai me? Ni dai na gaya maka wallahi muddin kuma ka dage akan cewar sai ka aure ta, to wallahi sai da ni da kai mu raba hanya.
Haba anti, anti ki sa baki mana.
Ganin wannan saƙon.
In har san da kake min da gaske ne, dan Allah ka ƙara maganar soyayya. Dan Allah.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya. Komai ka nuna naci haƙon ka za ya kai. Tunda so ya sa karan sinar da kai, zanna hankali za ka cinye kwai, haɗi da kwaiduwa bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Ɓoye da fili ba ka ji kunya ba.
Me haka? Me kake so ka nuna Umar? Kai baka kishin dan uwanka? Baka tausayinsa? Ko ku baka ganin dukkanin wani ɗawainiya a kanka ya ɗauke? Amma duk da haka kake so ka watsa masa kasa ido?
Anti, ba zan taɓa watsawa ya ƙasa ido ba. Kawai dai ina so in bar garin nan ne.
Saboda an raba ka da yarinya shine kake son ka bar gari.
Haba anti, ki ma fa kin san me zafin so, kuma kin riga na ɗanɗanar sa. Ina so kawai dai ne nisa da Mene saboda zuciyata ta samu nutsuwa. Hakan kuma zai sa na cikawa yaya alƙawarinsa. Ni dai dan Allah ki min wannan alƙawari, ki min wannan taimakon. Kada zuciyata ta ƙone.
Ina ta cewa malam a sake mana rigar nan. Sai zuba take ta yi wallahi Allah abin ya lalace. Igiyar ma ka gani. Bari dai ya dawo ya zo ya siyo, wallahi sai ya siyo mana. Ina dalili.
Zilai! Zilai! Wallahi na fasa auren nan. Na fasa yi wa Mina aure. Makaranta kawai za ta yi.
To ina zuwa. Mai zafi kuma? Me ya faru?
Saboda an ci min mutunci da kuɗi. Saboda haka gara ta koma makaranta, zan mai da can Kaduna wajen ƙanina ya samu mata babban makaranta a can. Shi ne kawai daga yafi alheri.
To malam, Allah ya sa haka ɗin shi ya fi alheri.
Amin.
Allah ya zaɓa mata mafi alheri.
Amin.
Gaskiya zaman Umar a nan ba zai yiwu ba.
Idan har kana so ka raba shi da wannan yarinyar. Amma idan ba haka ba, dole ka san wata rana sai ya koma mata.
Allah ko Ladidi. Gaskiya fa haka ne. Don idan har bana so mutunci na ya zubi dangane da magana da ni ke hukunci akai, ya kamata in cika alƙawarin da na ɗauka. Amma ke me shawarar ki?
Shawara na shine ba yana son ya koma makaranta ba, kawai ka bashi dama ya koma.
Gaskiya ne. Wannan ma shawara ce. Dama ya gaya min akwai makarantar da yake so. Bari yanzu zan zauna za mu yi magana tare da shi insha Allah.
Shikenan.
Me yasa kuke ce mu haɗu da ku a nan?
Mu da aka ce mana mu zo zaki magana da mu.
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Dan Allah ku gaya mu me abun yake.
To wai ke da kika raba mu da abokin namu ma.
Kada ku zarge ni. Idan yana da hankali ko cewa ne ya rabu da ku ba zai rabu da ku ba. Shi ya ga damar rabuwa da ku.
Ka ji abin da na gaya ma ko? To bari in ki ji in gaya miki. Dan akuya ne na yankan shakku.
Cikakken ɗan akuya ma.
Ƙarasa mana. Ka ƙarasa maganan ka mana. Dama na san haka za ta faru. Ni za ku ci amana? Ni za ku ha'inta? Hankali wallahi sai na faffera miki fuska da wannan wukar wallahi.
Kai ne kake rubuto min wannan saƙon?
Eh, ƙwarai ni ne.
Me kake nufi?
A ba wani abu ne, ina so in dawo muku da farin cikin ku ne da kuka rasa, ba ma ke ba, duk wanda ya rasa, saboda idan muka samu muka kau da maja.
Ta yaya haka zai yi?
A na san a duniya ba wani kika tsana sama da maja. Ko za ki yi soyayya da shi na wasu kwanaki?
Wannan wace irin magana ce?
Za ki iya, kuma za ki. Kun ji magana ta kamar almara ko? Ni ne sa Abida ta sosa don mu kawo ƙarshen sa.
To ta yaya hakan za ta faru?
Ba wani abu ne mahaifin Abida ya raba ku ba, sai don gudun ƴarsa kar ta shiga wani babban matsala. Don kuwa idan mun kawar da maja, lallai Abida za ta ci gaba da kula ka, kuma na maka alƙawarin zan dawo maka da farin cikin ka.
Nana, na so yadda muka girma tare, muka yi karatu tare, ya zama ɗan Umar ne kaɗai zai raba ni da ke.
Ga Minat, dan Allah ki daina kuka. Komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ina ji a jikina wani lokaci.
Dakata Nana. Babu lokaci, na san na rabu da Umar. Ina so in baki saƙo. Duk daren daɗewa in kika haɗu da Umar, ki faɗa masa da shi zan rayu, da shi zan mutu.
Yanzu yaushe za ki tafi Kaduna?
Insha Allah yau kike sa zan tafi. Dan Allah, dan Annabi. Ki riƙe alƙawari, ki sa ni a cikin addu'anki.
Minat, kar ki damu. Ai ba zan taɓa daina miki addu'a ba a rayuwata.
Na gode. Allah saka da alkhairi. Sai wata rana.
Da fatan za ku yi min aikin gafara.
Allah sarki, ba komai Minat.
Sannan za ku yi min addu'ar dacewa akan abin da na.
Mina, addu'a kullum yi miki ake yi. In Allah yadda lafiya za ki gama. Ki je lafiya ki da lafiya a gama karatu lafiya. Kin ji kam ko? Allah kuma ya miki albarka. Allah kuma ya ba da basira.
Amin.
Allah ya ƙara miki ɗaukaka. Kin ji?
Mu je, mai mota yana jiran mu.
To shikenan Mina. Allah ya tsare kin ji? Allah ya kiyaye. Allah ya kai ku lafiya kin ji ko? Yau. Haba Mina. Ba a kuka fa in za a yi tafiya. Ki daina kuka, kuka meye ne haka? Hmm? Allah dai ya sauke ku lafiya kin ji? Ya haƙuri. Ki daina kuka, Allah ya kiyaye. Allah ya kai ku lafiya da ke lafiya.
Ke ki zo mu tafi. Mai mota yana jiran mu.
Wallahi na rantse da Allah, na rantse da Allah, babu abin da zai hana ni cin mutuncin gayan nan. Tunda har ya taɓa mutunci na, wallahi ba zan ƙyale shi ba.
Kai na ka wasa ne. Wallahi in ka ga ban kai gayan nan asibiti ba, wallahi Malam Habu ba ka taye ba. Da wa yake takama ne?
Ashe kana goyon bayana kenan.
Tare muke ba.
Gaskiya ne.
Da wa yake takama? Sai mu ma aiki nisa ba mu bar garin nan.
Ai ba a taɓa taɓa mutunci na an zauna lafiya ba. Duk wanda ya taɓa ni wallahi sai ya gane kuransa.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya.
Amma fa na gode sosai wallahi.
Ha ba kake damu kawai na haka ne dama kawai dan ci soyayya.
Gaskiya dabarar nan naka ta yi. To dama kai ka san zafin so ne?
Abin so. Amma
Baƙuwa ce, jiya ta zo makarantar nan.
kai da Allah. Kin san ta ne?
A'a, ‘yar uwata ce. Kar ka damu.
Da kin haka da na ji daɗi wallahi.
To kar ka damu.
Umar, ga takardar makarantar ka ta fito ta Kaduna. Baka da matsalan komai gabaki ɗaya, mun riga mun yi magana da gwaggo ta Kaduna. Na riga na mata bayanin komai, in ka je gidanta a can zaka tare. Ita ma ɗanta Abdul makarantar da yake yi can tare za ku ci gaba da yi. Ko?
Ai shi kenan. Na san ba zai taɓa zama baƙo ba, tun daga ka ga ɗan uwanka. Dan Allah Umar, ka mai da hankali. Ina son ka ba mu mara kunya.
Shikenan, na gode.
A baka da wani matsala, idan kana buƙatar wani abu ne kai mata bayani sai ta yi mun bayani, saboda ka kada lokaci ya ƙure don gobe da safe za ka tafi. Ka ji ko? Tashi ka je.
Kaga hikimar nan ta yake.
Wallahi to in ba haka ba ne sai a zo a ji kunya. Ina da kwanya ne ma fa wani lokacin.
Haka ne.
Allah. Ladidi ta ɗan Ladi.
Kai dai ba ka rabuwa da zolaya.
A to me abin zona ya ce me da na zole yake?
Dan koma can ma na ga kin takura nan.
Ni nan ɗin na fi so kawai wani.
To wancan din na wannan ne? Na abokin zama ne ta zo?
Na ƙaramin mijina ne, wani irin abokin zama.
Auto.
A'a ne.
Kai ɗan Kano, ya aka yi ne?
Yau kenan ai daga gobe ni ma na zama ɗan garin ku.
Kai, ka nufin gobe za ka zo? Mutumina, ba na son zolaya ba gaskiya.
Ba zolaya nake ba, da gaske nake Allah.
Kai mun gaskiya in za ka shigo.
Gogo ba ta faɗa ma ba?
Ba ka san ni muna makaranta. Amma idan ka shigo, zan baka labarin wata sabuwar duniya da na shiga.
Kai hankali da mata fa. To ba damuwa, sai na shigo din. A ba yanzu haka ma yana haɗa kaya ne.
Umar. Hello?
Okay.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so da zuciya. Maja, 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 maja. Komai ka nuna naci, hakon ka za ya kai. Tunda so ya sa karan sinar da kai, sannan hankali za ka cinye kwai, haɗi da kwaiduwa bakin ka za ka kai. Mai so zaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Ɓoye da fili baka ji kunya ba. Maja, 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 maja.